Wato mu dai ba mu da ƙarfin da za mu taimaka, amma muna kira da gwamnati da babban murya. Wancan lokacin da muka ji labarin cewa ya ba da kayan ɗaki, ya taimaka ma mata, don Allah ko yanzu mata suna buƙatar taimako. Dukkan wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kuma gwamnati ta san dukkanin al'ummar da a cikin ƙarƙashin jihar Zamfara bayan gwamnati su take, wato Dauda Lawal Dare. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi iko, ya ba shi goyon baya, ya waiwayo ga wagga ƙungiya saboda ya taimaka mata. Saboda in mace ta ci gaba, dukkanin al'umma ta ci gaba. Mu ne iyayen al'umma, mu ne jagaba, ba a tafiya sai da mu. Gwamna, dan Allah ga kamance da mu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwana barka da zuwa da malamaina da iyayena. An takai da ni da in yi ta'aliki kan wannan tafiya ta ƙungiya ta jawarawa. Tabbas mun san al'amuran da kai ta aiwatuwa na a ce ko akwai matsaloli na mata kan fitowar abin nan, matsalolin da ake samu na aure. To alhamdulillah, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dukkanin tsanani yana tare da sauƙi, wato inna ma'al usri yusra. Shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar mana da alkhairan shi, Allah ya jaye mana dukkanin matsalolin da ake fama da shi na rayuwa da na lokaci. Mu dai iyaye mata, misali, mu ne jagaba, mu ne jagaba. Misali, yanzu magana ta aure ana tsanantawa sosai. Ni ba wani lokaci na kai ba, misali, wanda za a cewa gashi tun daga uwaye na da kowa da kowa, amma dai daga ɗan ƙaramin lokaci da hasashe na, misali, gaskiya al'amarin da aka yi na tsawaitawa na auren da aka yi yanzu, gaskiya ana tsananta, saboda babu inda Allah ya ce a kawo see I love, ko kuma in za a kawo engagement a zo ana mi a yi posting, a yi biki, a yi komi da komi. Haba mutane, wallahi ba kowa ba ne mata ne. Duk kun ka tsaya kun ka lura ga al'amari na rayuwa, dukkanin al'amarin da an ka sassafta gare shi za a samu sauƙi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce yana nufin sauƙi gare mu, ba yana nufin tsanani gare mu ba. To ya za a yi mu tsananta ma kanmu? Ya kamata mu yi abin da ya kamata. Ya kamata kowa ya tsaya ya diba dukkanin aure wanda Allah ya samu albarka, shikenan magana ta ƙare. Ba sai an yi ƙarya ba, ba sai an je nan ba, ba sai an je nan ba. Amma kuma alhamdulillah, kuma zan ƙara wani kira da yake ba uwaye na mata ɗaya annan ba, kuma akwai iyaye na maza. Mafi akasari gaskiya ga wancan lokaci, yadda mata ka kawo matsaloli na rayuwa suna da ta'allaki da abubuwan da mazajen su kai masu, ba su godewa. Amma ni yanzu ga ƙaramin hasashe na da ɗan ƙaramin ilimi na, misali, abin da na yi wa hasashe, majoritin maza yanzu za ka ga namiji tabbas ya sani, amma sai ya kasance cikin liman alima. Menene liman alima? Dukkanin abun da mace kan mashi ba zai gani ba, kuma ba zai gode ba. Kuma gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce dukkanin inda ka gode zan ƙara maka rahamata. A duniya mata'un wa khairu mata'uha. Dukkanin lokacin da mutum ya samu mace ta ƙwarai, misali, ya samu duniya da abin da a cikin ta. Dukkan lokacin da ka samu matar da ba ta ƙwarai ba, wallahi kana cikin tashin hankali, kana cikin tashin hankali, kana cikin damuwa, dukkanin abin da kuma an gare ka. Haba ya ku ɗan uwana maza, duk wanda kun ga kun zauna da ita tana kyautata maku, me yasa da ba ku kyautata mata ku? Misali, al'amuran nan ba mata ɗaya ba ne, ba ta yiwuwa ke mace ki zauna kina biyayya dare da rana, to kuma mutum bai ganin kina yi. Magana ta adalci, shi Sai an diba ga rayuwa. Al'amari in ya taho daga sama har ƙasa, in ka zo wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, in an kai al'amari na adalci, komai sai a ga ya zo daidai. To alhamdulillah, muna kira ga gwamnati, tabbas mun san ta yi baya ga labaran da mun ka jiya. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce: "Man nafasa an mu'minan kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamah." Dukkan wanda ya yaye ma mumini bakin ciki daga bakin cikin ranar tashin alkiyama, Allah zai yaye mashi shi ma bakin ciki daga bakin cikin ranar tashin alkiyama. Amin. Duk wanda ya yaye ma mumini bakin ciki daga bakin cikin duniya, to Allah zai yaye mashi bakin ciki daga bakin cikin ranar tashin alkiyama. Wato mu dai ba mu da ƙarfin da za mu taimaka, amma muna kira da gwamnati da babban murya. Wancan lokacin da muka ji labarin cewa ya ba da kayan ɗaki, ya taimaka ma mata, don Allah ko yanzu mata suna buƙatar taimako. Dukkan wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kuma gwamnati ta san dukkanin al'ummar da a cikin ƙarƙashin jihar Zamfara bayan gwamnati su take, wato Dauda Lawal Dare. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko, ya bashi goyon baya, ya waiwayo ga wagga ƙungiya saboda ya taimaka mata. Saboda in mace ta ci gaba, dukkanin al'umma ta ci gaba. Mu ne iyayen al'umma, mu ne jagaba, ba a tafiya sai da mu. Gwamna, dan Allah ga kamance da mu. In gwamna, dan Allah ga kamance da mu. Huriya Lawan Dauda Lawal Dare, Huriya Lawan, da Allah ki diba mu wannan tafiya ta ƙungiyar Jawarawa. Kamar yadda Malama Aisha ta ce, wannan ƙungiya muna kyautata zato gare ta na cewa duk lokacin da an kaba kai da wani tallafi, da izinin Allah zai sauka ga dukkanin wanda za a bashiya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala, wanda ya zo na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa a ƙara taro lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.